Kowanne yaro da kake gani yana buƙatar jagora, malaman makaranta kaɗai ba za su iya ba. Na yi aiki a makarantun primary school, wanda a wannan shekara da muke ciki 2025 ne ritaya. Ina ganin cewa ina sa rai zan samu albashin August, ba a payroll namu ba, a pension. Saboda haka na ga da in zauna ainihin kawai sai dai guraren kalle-kalle ko gurin karta ko gurin abu, bari da riƙa tare yara ina tuna musu karatun da ake musu a makaranta, tunda ni ma a fanni na yau shekara 35 ina koyarwa. Saboda kowane topic muka ɗauka a nan, to an yi musu shi dama, kuma yana tsarin syllabus na federal government da na state government. Ba ma wucewa mu kawo abin da ba a cikin ilimi yake ba. Ni dai na a lokacin ina karantar ilimi, na gane cewa education is an physical, mental, moral, spiritual. To sai na ga na fara koyarwa ta hanyar playway method, sai na ga yara suna sha'awa. Wani lokacin ma sai na fara musu tatsuniya, sun ɗauko daɗin tatsuniyar, sai in katse, sai in shigar da darasi na. To cikin ikon Allah, san ma in ƙarasa musu tatsuniyar, sai ya sa a cikin mutum 30, a cikin mutum 50, sai in ga 35 sun fahimci aiki na. Saboda haka in ne wasa da dariya, ne wasa da dariya, saboda haka sai na ajiye ma maganar wani horo da zare ido. An haife ni a 1969. Na yi karatu a makarantar Ƙofar Nasara Primary School. Daga nan na tafi Kano Teachers College, makarantar horon malamai KTC. Bayan an yi tsari na Babangida da ya zo da 6334 system, na yi aji uku a can, sai kuma na tafi aji uku a makarantar SAS, a inda na karɓi takardar shaidar zama malamin makaranta ta National Teachers Institute da ke Kaduna a matsayin grade 2 pass. Na koyar a makarantu kamar guda 10 haka. Na fara koyarwa a makarantar Festival Primary School 1990 zuwa 1993. Na tafi Kundila Islamiyya daga 1993 zuwa 1995. A Hotoro ne shekara 4, sannan na tafi Magwan Science and Technical Primary School. Daga Magwan Science and Technical Primary School na tafi Gawuna Model Science and Technical Primary School. Sannan kuma Allah da ya yi, sai na sake koma inda na yi ritaya a Hotoro Arewa, Hotoro North. A lokacin da ina koyarwa, ni ina ganin cewa a lokacin da farko ba malaman makaranta, teacher per class ake. Duk subject din ni nake ɗauka banda Arabic. Eh, ban fara kowace sana'a ba. Tunda dai na yi wannan ritaya, so nake in ga yaya matsayin fansho na. Idan an ɗora kasan akan ɗan samu 'yan matsaloli, amma a wannan lokaci dai in Allah ya ba matsaloli. A ko me kake yi, ka saka a cikin zuciyarka cewa akwai ci gaba, musamman harkar ƙananan yara waɗanda saboda su Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala yake ƙyale mu. Farawar mu, hakikanin gaskiya, an samu tallafuffuka, musamman tsofaffin ɗalibai da na koyar a farkon koyarwa. Wasu suna ƙasashen waje, zaka ji sun ce a bawa malam 10,000, wasu zaka ji sun ce a bawa malam 20,000. Ba mu samu ƙalubale ba, domin za ga wani ma da kansa zai kamo ɗan nasa ya taho da shi ya saka shi a cikin makaranta. Saboda haka wani lokacin kuma banda ma a yanzu haka ne, da a ce ranar Alhamis ne ko Juma'a, har da ma iyayen nasu mata za a gani a zagaye a gurin, su ma suna ta kallon abin da ake yi, domin shi entertainment da kake ganin sa is an a best medicine. Za ga ba sa so ma a tashi, sun fi so su zauna da mu akan masu tafi gidansu.